'Yar gata ce, babi na 82. Bismillahirrahmanirrahim. Da ƙyar ta kammala azkar nata ta koma ta kwanta. Tun wajen ƙarfe 8 Al'amin ya tashi ya sa Saje ya siyo mishi breakfast ya ci, su ma suka ci nasu sannan suka shiga training. Ba Zizi ce ta tashi ba sai wajen ƙarfe 11, tana tare da gajiya. Bathroom ta faɗa ta yi wanka tsaf abinta sannan ta fito ta sa ɗaya daga cikin sabbin ɗinkunanta ta tsara light makeup sannan ta fice falo. Jin ba hayaniya a waje ya sa ta koma baya don duba Al'amin. Kasa kunnenta ta yi a bakin ƙofar ɗakinsa inda ta jiyo muryarsa yana kan waya. Daɗi sosai ta ji jin yana gida. A 360 ta ɗau hanyar kicin inda ta tarar da farar leda kan dining table. Buɗewar da ta yi ta ga chips ne da ƙwai. Wani haushin kanta ta ji. Duk laifinta ne da bata saba masa da siyan abinci ba, da kowane wayewar gari sai dai ya jira ta yi musu abin karin kumallo. Duk da hakan bata haƙura ba. Ta wuce kicin ta yi boiling doya sannan ta tsara haɗaɗɗen kidney sauce. Bayan da ta sauke ta zuba a haɗaɗɗen food warmers nata sannan ta jera a dining. Tunanin ya za ta je ta fito da shi daga ɗakinsa take, amma sam ta kasa, ba ta da courage. Ana cikin haka ne Al'amin ya fito tsaf cikin sky blue kaftan da hula, shirin ya mugun amsarsa ya kuma sake bayyano da kyawunsa. Tun daga bakin ƙofa Zizi ke kallonsa ta kasa ɗauke idanuwanta daga kansa. Wai shin ko wane irin kaya ne ke karɓarsa shi? Takowa ya soma yi izuwa falon, cike da ƙasaita. Ganin kallon ba na ƙarewa ba ne ya yi gyaran murya. "Good morning, Yaya Al'amin," ta faɗa tana kallon ƙasa. "Morning Zainab, har kin tashi?" "Eh." "Good, ga breakfast naki a kan table, kin gani?" "Eh, na gani, amma na girka mana breakfast. Ai da ka tashe ni na yi mana maimakon siyowar da ka sa aka yi maka." "Na sani Zainab, kar ki damu. Na ga kina barci shi ya sa ban so in tada ke, gajiyar da kika sha jiya shi ya sa kike barcin ai. To yanzu na riga na yi maka." "A'a, na ƙoshi, ki je ki ci kin ji." Yanayinta ya ga gaba ɗaya ya sauya. "Yaya Al'amin, please ka zo ka ci." "Zainab, ki ci kin ji?" "Zuwa anjima zan ci, amma yanzu na yi breakfast ɗazu." "Ban iya girki ba shi ya sa ba ka son ka ci ko?" "Insha Allahu sai na zamo best chef sabida kai." "Ke ɗin ai kin ƙware a girki Zainab." Kai zalla ta gyaɗa mishi amma sam bata ji daɗi da ya ce mata ya ƙoshi ba, ba zai ci ba. Ita kanta ta gane yanzu Al'amin ba ya son ta kamar da. Ba ta so nuna mishi yacce ranta ya ɓaci, ta danne zuciyarta ta ce, "Ka yi kyau Yaya Al'amin, kaftan ɗin ya karɓe ka sosai." Murmusawa ya yi sanda dimple nasa suka lotsa ciki gaba ɗaya. "Na gode, ke ma kin yi kyau." "Thanks. Za ka fita ne?" "Eh, zan duba wani friend ɗina, mun daɗe ba mu haɗu ba." Nan ma ba ta ji daɗi ba, ta san avoiding nata kawai Al'amin yake, if not shi ba ma'abocin fita yawo ba ne. "To Allah ya kare, sai ka dawo." "Insha Allah, na gode. Kina buƙatar wani abu?" A zuciyarta ta ce, "Eh, ina buƙatar ka," amma a fili ta kaɗa kai babu. "Ok ya yi." Tana kallonsa har ya fice, hawaye kawai ta soma yi a hankali. Me za ta yi wa Al'amin ya koma son ta kamar baya? Da ƙyar ta iya ta karya inda ta sake yi musu sufagetin da ya sha kayan haɗi. Sannan ita kaɗai da Al'amin har da su Saje ma da masu gadi duk ta yi girkin da su. Bayan ta kai musu ta dawo ciki, ta sake yin wanka. Har la'asar ya yi ba ta ji ba balle ta tashi ta yi sallah. Da la'asar ɗin Al'amin ya shigo inda ya tarar da ita kwance a falo. Kayanta na yanzu har ya fi na da amsarta, sai kawai ya tuna baya da idan har Zizi ta yi kwalliya ko ta sa kaya mai kyau a gida, to za ta fita unguwa ko kuwa za ta yi hoto ta tura wa Adil ne. Amma kam yanzu ba za ta iya yin kwalliya don shi ba. Murmusawa kaɗan ya yi sannan ya wuce dining inda ya buɗe food warmer. Supageti ya tarar haɗaɗɗe ciki, kafin ya ce zai rufe Zizi ta tashi daga barcin, tana kallon sa. "Har kin tashi?" ya tambaye ta, lokacin da idanuwansu ya haɗu. Bai so ba ta kama sa yana buɗe flask. Kai ta mai nodding. "Yaushe ka dawo? Sannu da zuwa." "Yanzun na shigo." "Oh, sannu da zuwa, za ka ci abincin ne?" "A'a, na ƙoshi. Na yi lunch a gidan abokina." Ta nuna ɓacin rai ƙarara a fuskarta. Ta san sarai da gangan Yaya Al'amin yake ƙin cin abincinta. Halan gani yake kar ya saba ci ta zo ta ce ta daina yi mai girki. Danne zuciyarta ta yi da ƙyar ta ce, "Oh, I'm sorry. Kin yi sallah?" Ya canza topic ɗin. Kai zalla ta kaɗa mai. "Tashi to ki Kuma Tahir ya ce min kin sa masa abinci. Ki daina wahalar da kanki, next time ina ba su kuɗi suna saya, kin ji ko? Babu buƙata, Yaya Al'amin. Ba komi, ni ɗin matarka ce, haƙƙina ne in ciyar da su da kuma kai. Ta katse sa a hankali. Ya yi Zainab, tashi ki yi sallah. Ba musu ta miƙe ta nufi ɗakinta. Da daddaren da ya ce mata zai ci abincin ma bai ci ba. Ba kaɗan abin ke damunta ba, ta rasa ina za ta sa kanta. Bayan ta gama shirin kwanciyarta ta fito ta tarar da shi a falo. Kin shiga za ki kwanta kenan? Ya tambaye ta yana sanye da vest da wando kaftan na ɗazu. Eh, sai ka shigo, take son ce masa amma ta san ba shigowar zai yi ba. Sai da safe, ta faɗa mishi. Ki yi barci mai kyau. Kai ta gyaɗa mai ta koma ɗaki. Tana kwance bisa kan gado kawai ta soma kuka. So take ta kira Luby ta sanar da ita amma tana so ta ba wa Al'amin wani ɗan lokaci. Ai ya ma yi ƙoƙarin da ya dawo da ita, a kan kalar rashin kyautawa da rashin kunyar da ta yi mishi a baya. Ya yi ƙoƙari. Za ta ba shi lokaci da tunaninsa yau ma ta yi barci. Da safe ta tashi yau ta haɗa mishi breakfast haɗaɗɗe sannan ta koma ta yi wanka ta yi kwalliya tsaf abinta, kamar a gudu da ita don kyau. Ga kuma ƙamshin da ke tashi daga jikinta. Wajen ƙarfe 8 Al'amin ya fito daga ɗakinsa yana sanye da vest da irin free size wandon exercise ɗin nan. Tana zaune a kan kujera ta sauka har ƙasa sannan ta gaishe sa cike da ladabi. Me haka kuma Zainab? Ba zan amsa ba sai kin tashi. Kuma da gasken ya ƙi amsawa sai da ta tashin sannan ya amsa suka gaisa. Me ya tada ke yau haka da wuri, za ki fita ne? A'a, na yi maka breakfast ne. Oh Zainab. Za ka fita ne? Ta tambaye sa. A'a, zan yi training men ɗina ne. Amma dai kafin ku yi ka karya Yaya Al'amin. Kar ki damu. A'a, ni kam ka karya please, kafin nan na kai musu nasu su. Zainab, kar ki damu kin ji. Ina azumi yau. Allah ya so shi yau Alhamis ne. Kana azumi? Eh, na gode. Yana kaiwa nan ya fice. Ita ma ƙin karyawa ta yi inda ta zarce ɗakinta tana mai kuka sosai. Ba ta san ya za ta yi da ranta ba. Bayan Al'amin ya gama training men nasa ya koma ciki ya wanka ya shirya tsaf cikin ƙananan kaya. Ya sake fidda shi sosai sannan ya nufi ɗakin Zainab, inda ya tarar da ita tana barci. Murmushi kaɗan ya yi ya kalle ta sannan ya fice. Bayan azahar Zainab ta tashi inda take tambayar mai gadi ko Al'amin ya fita ne, yake sanar da ita eh. Ya ce ba zai daɗe ba zai dawo. Wani takaici ta jiyo. Ɗaki ta koma ta kira sa wanda ba da jimawa ba ya ɗaga. Hello Yaya Al'amin. Na'am Zainab, har barcin ya ishe ki ne? Yaya Al'amin, baka dawo ba har yanzu? Zan dawo soon, kar ki damu. To kana azumi baka sanar da ni me kake son shan ruwa da shi ba. Zainab, na karya azumin nawa, kaina ke ciwo sosai ɗazu. Ta san ƙarya yake yi. Kawai ya yi hakan ne don kar ya ci girkinta. Danna zuciyarta ta yi ta ce, ayya, Allah ya ƙara sauƙi, to sai an jima. Yauwa, take care. Sauke wayan ta yi a hankali sannan ta shiga aikin kuka. Da ƙyar ta samu ta ƙarasa sallah ta kira Mama suka gaisa, inda ta nuna mata komi lafiya lau. Bayan la'asar Al'amin ya dawo, a lokacin Zizi na a ɗakinta. Kayan duniya sun ishe ta. Ba za ta iya faɗin yadda ta yi missing Al'amin ba. Kasancewar gobe Al'amin zai koma Abuja, yau bayan sallar isha'i ya shigo ɗakin Zainab ya same ta zaune bakin gado. Ta zurfafa a cikin tunani sosai. Sai da ya gyaran murya sannan ta yi noticing shigowarsa. Yaya Al'amin, I'm sorry ban ji shigowarka ba. Tunanin meye haka kike yi Zainab? Babu, ta mai ƙarya. Na zo sanar da ke ne gobe zan koma ofis. Har gobe Yaya Al'amin? Ta yi maganar sam bata ji daɗi ba. Eh Zainab, kin san sun kai mu Maiduguri. Ayya, ban ji daɗi ba, na ɗauka sun baka irin sati 2 ɗin nan ne. A'a, ki yi haƙuri kin ji. A kan me? Auren soja sai da haƙuri Zainab. Ba na daɗewa a wuri guda. Na sani ai Yaya Al'amin, Allah ya taimake ka ya kuma kare ka. Amin, na gode. Ba za ka ci dinner ba? Na sha black tea, ba na jin yunwa. To shi kenan, sai da safe. Allah ya ba mu alkhairi, ta faɗa hawaye na zubowa daga idanuwanta. Har ya buɗe ƙofa zai fita Zainab ta kira sunansa. Cik ya tsaya tare da juyawa. A natse ta miƙe ta ƙarasa gabansa kanta a ƙasa ta fara da cewa, Yaya Al'amin, ka yi haƙuri. A kan me? Ya yi saurin tambaya.
Yaya Al'amin, ka daina yin irin wannan abun kamar baka san abin da yake faruwa ba. Na san har yanzu kana yi min kallon wata iri, mara hankali. Zainab, ba ni bace ba, na riga na canza. Zainab, akan me kike magana? Ɗago da kanta tayi tana kallon sa. Ba ka so na yanzu. Me yasa kake yi min haka? Ka dawo da ni ne ba don kana so na ba illa don kana tausaya min. Gaskiya ne? Shiru yayi ya kasa cewa komai, a yayin da digiri na hawayenta ya ci gaba da zuba. Ina so in sani. Katse ta yayi, Zainab. Ita ma da sauri ta katse sa. Ba ka so na, na sani. Yaya Al'amin, saboda laifina ne. Na yi abin da za ka daina so na. Yaya Al'amin, amma abin da nake so ka sani, ina son ka. Zan iya yin komi domin ka. Zainab, ya isa, okay? Ya faɗa a ƙarshe. Ya isa, Yaya Al'amin. Tunda ba ka cin abincin da na dafa maka, ba ka iya kwanciya a inda nake, ba ka iya kira na princess, ta ya kake so in samu yarda da kaina? Wallahi da zan iya maido da baya, da na maido ta. Ina son ka, Yaya Al'amin. Ta ɗago hannunsa ta haɗa da nata. Ina son ka sosai. Fiye da yadda na so Adil. Ina son ka, Yaya Al'amin. Don Allah ka tausaya wa rayuwana, ka daina fushi da ni haka. Anytime ka ce ba za ka ci girki na ba, ji nake yi kamar in ɗau wuƙa in kashe kaina. Inda na san idan na yi hakan ba laifi ba ne ba, da na aikata. Zainab, ya sake kiran sunanta a hankali. Gaba ɗaya ta ba shi tausayi yacce take kuka. Please kar ka ce a'a, please. Hannun nasa ta sake kawai ta yi hugging nasa gagam. I'm truly sorry, ta yi stating cikin kukan. Forgive me please. Forgive your Zainab. Ka ba ni dama ta ƙarshe. Tausayi sosai ta ba shi. Bai taɓa tsammanin jin hakan daga gare ta ba. A hankali ya zagaye hannunsa a bayanta. Ki daina kuka, ya isa haka kukan. Kai ta gyaɗa. To ka faɗa min abin da zai sa na daina kukan. In ba haka ba, ba zan iya daina kuka ba. Ina buƙatar ka faɗa min don Allah. Da ƙyar ya ja ta daga jikinsa sannan ya riƙe fuskanta. I love you, Zainab. Kin sani, ko ba haka ba? Amma me yasa kake yi min haka? Ba punishing naki nake yi ba, Zainab. Ina so ne kawai na ɗan huce. Haba Yaya Al'amin, ta ya za ka ce haka? Ni fa yanzu matarka ce, ko ka manta? Na sani, bar kukan haka to. Kanta ta sunkuyar sannan ta ce, da fatan za ka dawo nan da kwanciya. Shiru yayi yana mamakin Zee yacce ba ta iya ɓoye yadda take.